اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammacin Asabar, 7 ga watan Ramadan, 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya zo daidai da sha nawa? 16 ga watan uku, miladiya 2024. Muna cikin Suratul Anfal. Jiya mun kwana akan aya ta 25. Yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 26. Muna neman taimakon Allah ta'ala ya yi mana jagora wajen karantawa daidai da fassarawa daidai. Muna roƙonsa ta'ala ya azurta mu da ikhlasi cikin ayyukan mu. Allah ya sa ya zama sanadiyar tsiran mu gare shi ranar alkiyama. Aya ta 26, Ubangiji ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Na Ubangiji ta'ala ya ce: واذكروا, ku tuna, إذ أنتم قليلون, yayin da kuke ɗan kaɗan, مستضعفون, ababen raunanawa, في الأرض, a ƙasar Makka, تخافون أن يتخطفكم الناس, kuna jin tsoron mutane su halakar da ku ko su tafiyar da ku, su take ku. Ana nufin mutane kafirai ana. فآواكم, sai Allah ta'ala ya taro ya ba ku ƙarfi a garin Madina, وأيدكم بنصره, ya ƙarfafe ku da taimakonsa da nasararsa. ورزقكم من الطيبات, ya azurta ku daga daɗaɗan abubuwa da ganima wadda ke halaliya ce a gare ku, لعلكم تشكرون, ko kwa gode ma Allah cikin wannan ni'imar da Allah ya yi. Wannan aya ma'anarta shine faɗin Allah ta'ala: واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض, ku tuna yayin da kuke ‘yan kaɗan, ababen raunanawa, في الأرض, a ƙasar Makka. يقال واذكروا يا معشر المهاجرين. Ana faɗa a wannan aya, ku tuna ya ku taron mutanen da suka hijira daga Makka suka koma Madina. إذ أنتم قليلون في العدد, yayin da kuke ‘yan kaɗan wajen adadin ku, ba ku da yawa. Farkon musulunci ba wai a dunkule ake zuwa ana shiga ba. Wancan ya gane ya gaya wancan, da haka ɗaya, biyu, uku. To lokacin kuna ‘yan kaɗan cikin adadi, مستضعفون في أرض مكة, kuna ababen raunanawa, domin da yawa marasa gata, marasa dangi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun sha wahala, irin su Bilal bin Abi Rabah. Haka aka ringa azabtar da shi a tsakar garin Makka, yara suna bin shi suna masa ihu. Ibtida'il Islam, kuna ababen raunanawa a farkon musulunci, تخافون أن يتخطفكم الناس, kuna jin tsoro أن يذهب بكم الناس, mutane su tafi da ku. Su gani suke kamar za su iya halakar da ku, ya zama babu kowa, kuma haka kuke jin tsoro. Yani كفار مكة, ana nufin kafiran Makka. Su a wancan lokaci gani suke da ƙarfin tuwo ma da bala'i ma, wanda ya musulunta ma ya bari. Ko kuma kuna jin tsoron أن يتخطفكم الناس, ana nufin sauran, kamar yadda Ikrima ya faɗa, sauran kafiran Larabawa ko kuma Farisawa da Rumawa za su iya zuwa su lankwame ku. فآواكم إلى المدينة, sai Ubangiji ta'ala ya taro Yi muku izini kuka hijira, kuka koma kuka tattara a Madina. Wa ayyadakum bi nasrihi, Allah ta'ala ya karfafe ku da nasararsa. Ay qawwakum yawma Badrin bil ansar. Ubangiji ta'ala ya karfafe ku ranar yaƙin Badar tare da mutanen Madina. Allah ya kawo agajinsa. Malam Kalbi ya ce qawwakum yawma Badr bil mala'ika, ko kuma ana nufin Ubangiji ta'ala ya karfafe ku a ranar yaƙin Badar ta hanyar turo mala'iku suka agaza muku wajen gudanar da wannan yaki. Warzaqakum min at-tayyibat, sannan Allah ta'ala ya azurta ku daga daɗaɗan abubuwa na halaliya. Abinda ake nufi a nan algana'i, Allah ya halatta muku cin ganima. Kamar yadda ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce fuddulta alal anbiya bi sittin, an fifita ni akan sauran annabawa da abubuwa guda shida. Daga cikin shirin da ya lissafa sai ce wa uhillat liyal ganaim, an halatta mun cin ganima. Da annabawan da aka suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan suka yi yaƙi, suka yi jihadi, aka samu ganima, sai dai a tara ta guri guda, sai wuta ta zo daga sama ta ɗauke wannan ganima ɗin, alamar Allah ya karɓi wannan aiki kenan. Amma sai Allah ya halitta ma manzon Allah sallallahu alaihi da al'ummar sa cin ganima. Ya ahallaha lakum wa lam yahillaha li ahadin qablakum. Allah ya halatta da ganima a gare ku wanda ba a halatta wata al'umma kafin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya ce duk mun muku wannan ne la'allakum tashkuruna, fa ko fa godewa ni'imar da Allah ta'ala ya muku. Aya ta gaba Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu Allah, kar ku ha'inci Allah, war rasula, kar ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa takunu amanatikum. Wannan kuma sai ya bayi ya zama to kun ci amana da ke junan ku. In dai mutum bai iya tsare amana Allah da ta manzon sa ba, ta kowa ma zai iya ci. Wa antum ta'lamuna, alhali kun san cewa amana abin kiyayewa ne, bai kamata a ci ba. Ma'anar wannan aya, Allah ta'ala shi ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu Allah, kar ku ha'inci Allah, war rasula, kar ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Suddi ya ce kanu yusammuna shay'a min rasulillah, yasma'una shay'a min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wato an ja kunnen wasu daga cikin musulmai ne waɗanda sukan je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ji wani abu, fa yafshunahu, sai su zo su ringa yaɗawa, a yau an ce kaza, an ce kaza, tare da akwai abin da bai kamata a faɗa ba, akwai abin da ke sirri ne na juna. Sai su ringa zuwa suna yaɗawa hatta ya bulagal mushriki, har wannan abin sai ya isar wa mushrikai ko wani tanadi ake musu, kaga waɗannan sun tona wani asiri da bai dace su faɗa ba. Shi haka Malam Suddi ya faɗa. Wa qala Zuhri wal Kalbi nazalat al aya fi Abi Lubaba. Imam Zuhri da Kalbi suka ce wannan aya ta sauka ne akan wani sahabi da ake kiransa Abi Lubaba. Sunan Haruna bin Abdul Munzir al-Ansari, min Bani Auf bin Malik. Shi dan kabilar Auf ne bin Malik. Wa dhalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hasar yahud Quraiza 21 lailatan. Abin da ya faru, dalilin saukar aya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya kewaye birnin Bani Quraiza, inda Yahudan Bani Quraiza suke. Wasu a wancan lokaci in an yi gari, saboda yaƙe-yaƙe da ake yi, za a yi katanga a kewaye garin. Musamman Yahudawa sun daɗe da ainihin saƙafa na yaƙi da kuma kariyar kai. To suna da cikin biranensu akwai Bani Quraiza. To garin aka katange ki baki ɗaya, in za ka shiga garin su yi ka bi ta ƙofofi kamar da kake yi a manyan biranen mu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka warware alƙawari, ya tafi da rundunar sahabbansa, aka je aka kewaye garin kwana 21 ba shiga ba fita. To da suka ga babu sarki sai Allah, fa sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-sulha.
Ala ma salaha alaihi ikwanahum min Bani Nadir. Suka turo wakilai, suka roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zo a yi sulhu, a yi sulhu irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yarjejeniya da sulhu da shi da Yahuda Bani Nadir. Ala an yasiru ila ikhwanihim, ya ce ila Azra'ati wa Ariha min ardi Sham. Yarjejeniyar da aka yi da Yahuda Bani Nadir shine su kwashi kayan su iya abin da mutum zai iya ɗauka, su tafi can ƙasar Sham, akwai ‘yan uwansu Yahudawa a can. Su ma Yahudawan Banu Quraiza sai suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora su akan wannan yarjejeniya da su. Fa aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya an yu'tiyahum zalika illa an yanzilu ala hukmi Sa'd bin Mu'az. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'a, ba mu yadda ba. A tsaye ne sai in kun yadda akwai Sa'ad bin Mu'az, ɗaya daga cikin shugabannin mutanen Madina al-Ansar. Sai abin da ku yadda abin da ya zartar na hukunci, to kurum akan su za mu zauna. Fa abau, sai suka ki yadda. Wa qalu arsil ilaina Aba Lubabata bin Abdul Munzir. Suka ce to abin da muke so da kai, ka aiko mana, ka turo mana Abu Lubaba dan Abdul Munzir. Wa kana munasihan lahum, shi kuma yana mai nasiha, yana nufin alkhairi a tare da su. Me ya jawo haka? Li'anna malahu wa waladahu wa iyalahu kanat indahu. Shi wannan Abi Lubaba dukiyarsa, yana da gida a cikin garin Banu Qurayza, cikin Yahudawa, da matansa da dukiyarsa suna gurin su. Fa ba asahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai Annabi alaihi salatu wasallam sun nemi a tura musu shi, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya masa izini, ya tura shi, ya ce je a tattauna su. Wa atahu, ya zo musu. Wa qalu lahu ya Aba Lubaba, ma tara an nunazzila ala hukum Sa'd bin Mu'az? Yahuda suka shawarce shi, ya kai Abu Lubaba, ya kake gani, shin mu yadda da wannan sharaɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa sai dai Sa'ad dan Mu'az ya hukunci, kana ganin mu yadda da wannan yarjejeniyar? Fa ashara Abu Lubaba bi yadihi ala halqihi annahu zaba. Abu Lubaba bai faɗa da baka ba, sai ya nuna wuyar hannunsa, ya ce yanka ne da hukuncin abin nan Sa'ad bin Mu'az. Ma'ana yi musu ishara cewa akwai matsala in suka yadda da wannan yarjejeniya. Ya ce fala taf'alu, kar ku yadda da wannan yarjejeniya. Qala Abu Lubaba, shi Abu Lubaba da kansa yake ba da labari, ya ce wallahi na rantse da Allah, ma zalat kadamaya, diga digai na kafafu na ba su gushe ba, min makani ha, a inda nake da zai wannan abu, hatta arafta anni qad kuntu Allah wa rasulahu. Ni da kaina na san na yi ha'inci Allah, na ha'inci manzon Allah, na yi ba daidai ba. Ban talaka ala wajhi. Bayan sun gama wannan tattauna da Yahudawa, da kansa ya fito ya baro garin ya tafi Madina. Walam ya ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tunda ya san yayi ba daidai ba, bai tinkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa shadda nafsahu ala sariyatin min sawari masjid, sai kawai ya wuce masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je da igiya ya daura kansa da kansa a cikin ginshiki daga cikin ginshikan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, ya ce wallahi la azuqa ta'aman wala sharaban hatta amuta aw yatuba Allahu alayya. Yace na rantsi da Allah, ba zan ɗanɗana abinci ba, ba zan kurɓa ruwa in sha ko wani abin sha ba, ko dai mutu haka ko kuma Allah ya karɓi tubana. Falamma balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dan khabarahu, yayin da labarin abin da Abu Lubaba ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, sai Annabi alaihi salatu wasallam ce ama law ja'ani lastaghfartu lahu. Yace kash, ina da a ce ya zo guri na, da sai nemo masa gafaran Allah. Fa amma idza fa'ala ma fa'ala fa inni la utalliquhu hatta yatuba Allahu alaihi. Annabi ya ce to amma tunda yayi haka, ya aikata abin da ya aikata, ya daura kansa, to ni ba zan je in sun ci shi ba har sai idan Allah ya karɓi tubansa. Fama kasa sab'a ayyam, sab'ata ayyam, haka ya zauna a daure a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa na ganin sa kwana 7 cir, la yazu ta'am Bai ɗanɗana abinci ba, wala sharaba ko wani abin sha. Hatta kharra maghshiyan alaihi, har wata rana da ya faɗi saboda yunwa ya suma. To ana nan, sun mataba Allahu alaihi, sai Allah ta'ala ya karɓi tubansa. Faqila lahu, aka ce da shi, ya Aba Lubaba, ya kai baban Lubaba, kad tiba alaika, an karɓi tubanka. Faqala, sai ce, la wallahi la uhilla nafsi hatta yakuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu huwa alladhi yahullu. Yace wallahi ba zan sinta kaina ba in har gaskiya ne an karɓi tubana, sai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da kansa ya zo sun ce. Wa ja'ahu sallallahu alaihi wasallam fa annahu bi yadi. Annabi alaihi salatu wasallam ya zo da hannunsa bai albarka ya sunci. Thumma qala Abu Lubaba, daga nan sai Abu Lubaba ya ce, ya Rasulullah, inna min tamami tawbati, ya manzon Allah, yana daga cikin cikar tubata an uhajir ko an ahjira dara qaumi, na yi alkawari zan baro, zan hijira baro gidana da yake cikin mutane na su wacce waɗanda mai gudan kenan, allati usibtu fihi adh-dhanba, wanda a nan ne dalilin wannan ne na samu wannan zunubi. Sannan wa an akhla'a min mali kullaha, kuma zan sadaukar da duk dukiya, ba dukiya ce ta ribace ne wata sa ke ɗanye mun tasiri, to zan ba da dukiya ta gaba ɗaya rabu da ita domin Allah. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wasallam sai yujzi'uka as-thulutha, as-thuluth. Yace a kar ka ba da dukiya gaba ɗaya, raba ta gida uku ka ba da kaso ɗaya, fa tasaddaq bihi, kai sadaka da ita. Fa nazalat fihi, shine Allah ta'ala ya saukar da wannan aya a kansa, la takunu Allah wa rasula, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa takunu amanatukum, ai wala takunu amanatukum, sannan kada ku ci amanar junan ku jama'a. Wannan aya tana jan hankulan mu zamanto masu riƙe amana wa junan mu, amana ta dukiya, amana ta magana, amana ta duk wata mu'amala da za ɗan uwanka musulmi, kada ta gefen ka a samu ka ci amanarsa. Allah ya hana wannan. Wa antum ta'lamuna, alhali kun san cewa cin amana babban laifi ne. Wa annaha amanatun, cewa wannan abin da aka ba ku amana. Sau da dama wani zai zo ce da kai, wane kaji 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 kaji, amma amana da Allah ka gaya kowa. Amma matsala kawai sai wani zai samu wani kuma shi ma shi wane a shi wane kaji abin da ya faru shi, amma amana ce, dan kai ma na yarda kai na gaya maka. Shi ke nan daga nan sai abin ya tafiya.
Shi ma kuma zai bi wani amana.
Shi ma sai ya samu wani amana. Kaga an ci amanar juna kenan. Wakila, wasu malamai suka ce wa antum ta'lamuna anna ma fa'altum min al-isharati ila al-halqi kinayatu kiyanatu. Suka ce kun san cewa abin da kuka yi ɗin, ma'ana abin da Abu Lubaba yayi na nuna hannunsa zuwa ga wuya, ai wannan ha'inci. Malam Suddi ya ce idza khanu laha, in har mutane za su iya ha'intar Allah war rasula, su ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qad khanu amanatu. To wannan kuma abu ne mai sauƙi su ha'inci amanonin tsakanin su, saboda mutum bai ga girman Allah ba, bai ga girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma girman wa zai gani? Shi yasa to Allah ya fara cewa kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah, kuma kar ku ha'inci kanku. Abdullahi dan Abbas zai ce la takunu Allah bi tarki fara'idi. Ma'anar wannan aya shine kar ku ha'inci Allah ta hanyar barin farillolinsa. Duk abin da Allah ya farlanta ku je ku aiwatar, ku yi abin da Allah ya dora muku da farilla. War rasul, kar ku ha'inci manzonsa sallallahu alaihi wasallam bi tarki sunnatihi, ta hanyar barin sunnarsa. Duk mutumin da ya yi watsi da wata sunna daga cikin sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya ha'inci manzo Allah ta wannan ɓangaren. Duk abin da ka ji ka karena, duk abin da ka ji an ce abu kaza sunna ne, abu kaza sunna ne, to yi ƙoƙari ka dabbaka shi, kuma ka dabbaka shi da niyyar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da wasu suna yi da koyi, yanzu abin takaici, shekarun baya an ta shan fama a yi ta aibata mutanen da suka tsaye da gemu saboda koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu yake nan yan wasan kwaikwayo sai suka zo suke tsaye da gemu, kuma matasa shi suke tsayewa ba dan manzon Allah ba, saboda ba ko wani dan ƙwallo, eh, saboda gayu.
Shi kenan sai
Wai su a gurin su wannan dan wasan kwaikwayon shine ya burge su, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya burge ka ba. Haka ne yanayin suturar mu da shigar mu ya kamata duka ta koma irin ta koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka karma ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen wato ko Barin sunnarsa daga cikin sunnoninsa. To wannan kuma sai ya bayu wa takunu amanatukum, sai kuma ku zama kuna ha'intar amanonin da ke tsakanin. Abdullahi dan Abbas yake faɗa a wani faɗin, iya ma yakhfa an a'yunin nas min fara'idillah. Nan da aka ce la takunu Allah, kar ku ha'inci Allah. Abdullahi dan Abbas ce shine irin abin da yake koya daga barin idanun mutane na daga amanoni ko farillolin da Allah ya dora mutane. In ka duba cikin suratul Ahzab, ayan ƙarshe, can wajen ƙarshe ƙarshe yake cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha. Al-amana a nan malaman tafsiri Ibn Kathir yake cewa ana nufin wankan janaba. Domin idan janaba ta samu mutum ta hanyar mafarki ko kusanta iyalinsa, ai kaga ba wanda zai gane yayi wankan ko bai ba, ko ba haka ba? Idan ya fito ya ce yayi bai ba, kuma wannan kaga ba mai wannan kaga yin haka ha'intar Allah ne. So duk wani abu da kai tsakaninka ne da Allah, to kar ka yi bija bija. Ko da ibada ce wanda za ka yi daga kai ba mai ganin ka sai Allah, to kada ka yi burin burin a cikin ta. Wal a'mal allati i'tumina Allah alaiha, da kuma sauran amanonin da Allah ya dora wa mutane akai. Daga cikin misali akwai azumi. Azumi ai tsoron Allah ne zai sa mai azumi ya azumin sai yadda ya kamata. Saboda ba mai iya ganewa in ka shiga ɗaki ka sha ka ci, ba mai iya ganewa. To amma tsoron Allah ne zai hana ka ci ko ka sha ɗin. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin hadisin kursi yake cewa duk aikin ɗan adam nasa ne, akwai sakamakon da aka ware masa. Aikin lada guda ɗaya yana da sakamako guda, za a rubanya shi gida 10. Yace banda azumi, yace illa sau fa innahu li wa ana ajzi. Azumi dan ni ake yi, kuma ni san kaɗai abin da zan saka kawo mai azumi da shi. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu: farin ciki yayin buɗe baki da kuma farin ciki lokacin da zai haɗu da Allah madaukakin sarki. Allah ya sa mu cikin su. Malam Qatada a ƙarƙashin wannan aya ya ce ilamu, ku sani, anna dinallahi amanatu. Jama'a, ku sani addinin Allah amana ce. Fa'adu ila Allah azza wa jalla ma'atamanakum alayhi. To ku yi ƙoƙari ya ku mutane, mu yi ƙoƙari mu bai wa Allah abin da ya amince, ya ba mu aminci ko amana a kansa. Duk abin da za mu yi na addini, to amanar Allah ce akan mu, min al-fara'id wal hudud, na daga farilloli da kuma dokoki da iyakoki da Allah ya shata mana. Kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. Wa man kanat alaihi amanatu, wanda kuma akwai wata amana ɗori ƙari banda amanar Allah da ta manzo a kansa, wato ko ta wani ɗan uwansa ko wani amininsa, falyaddaha ila man tamana alaihi, to yayi ƙoƙari ya ba da wannan amanar zuwa ga wanda ya amince masa. Shine a wannan hadisi ce addal amanata ila man itamanaka, ka bayar da amana ga wanda ya amince maka. Ai ga sauran mutane nan baje baje, wani ya ɗauko amana ya zo ya baka, to ya kamata lokacin da yake buƙaci kayansa kuma ka ɗauka ka bashi. A cikin wani littafi na hayatun tabi'in, yadda rayuwar tabi'ai ta kasance, kawo ta kisa. Akwai wani bawan Allah zai yi tafiya, zai yi bulaguro, a haka ne ɗan kwana biyu, to yana da dukiya. Sai ya ɗauko dukiyar sai ya tafi gurin wani wanda yake ganin ana ganin malami ne a cikin al'umma. Kaga an fi zatawa malami ai tsoron Allah, kamar yadda Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Kadai masu tsoron Allah daga cikin bayansu su ne malamai. To malamai suna suka tara, sai ya je ya ɗauki dukiyarsa mai yawa ya bashi, yace ga amana kafin je dawo. Ya je bayan tsawon lokaci ya dawo, yana zuwa ya bayan ya kimtsa a gida ya zo ya same shi, ce malam, Allah ta'ala ya min dawo, wato malam an dawo lafiya lafiya lau. Ya ce to amana nan da baka, ya ce wace? Ce amana da na baka mana. Ya ce wace amana wai kake faɗa? Ba na baka dukiya ba, yaushe aka yi wannan abu kamar wasa? Ya musanta firka, ya ce shi bai bashi ba. Ya je samu alƙali ya gaya masa, ana gafarta malam, kaji kaji kaji. Sai alƙali ya sa aka kirawo shi. Wannan malami ya musanta dai a gaban alƙali, shi ba wani abu da ya taɓa shi. To kun san magabata, duba da gwargwadon da suke kwatanta dokar Allah, Allah ya kan ba alƙalai basira. Sai alƙali ne ya shiru, sai ce da wannan wanda ya kawo ƙara, kai lokacin da ka bashi dukiyar nan, ka san gurin da ka bashi? Ce akwai shaida a gurin? Ce babu sai dai Allah. Ya ce to je ka tafi ka je gurin.
Nan dama an tsaye da su, mun san za a yi shari'a, a tsaye da wannan ɗaya fati ɗin, ɗaya fati. Kawai wannan sai alƙali ce, je ka tafi gurin, ka je ka dawo. Sai ya tafi. Alƙali sai sa aka kira wasu masu shari'a, aka bar shi a tsaye shi wannan. Aka sa aka kira waɗansu, an sai da alƙali ya fiki numfashinsa, an shiga ana shari'a. An nutsa a cikin wata shari'a sabuwa, an manta da tasu. Kawai bakatatan sai alƙali ya juci, kai yanzu ya kai gurin? Sai ce a'a. Sai alƙali ya ce ku kama shi, a sai a je a tuhume shi. Wajen tuhumar alƙali ba. Ba arziki ya tabbatar da abin ya fito da kuɗin sai bashi. To kaga wannan cin amana ne. Bai kamata mu ci amanar junanmu ba. Aya ta gaba Allah ta'ala ya ce.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة.
Na'am.
وأن الله عنده أجر عظيم.
Ubangiji ta'ala ya ce wa alamu, ku sani, annama amwalukum, kadai dukiyoyinku, wa auladukum, da ƴaƴayenku, fitnatun, jarrabawa ce. Wa anna Allaha indahu ajrun azim. Lalle Allah a gurinsa akwai lada mai girma ga wanda ya masa da'a. Ma'anar wannan aya, me ya jawo wa Abu Lubaba wancan matsala? Ai kallon ƴaƴansa da dukiyarsa, ko? Shi da Allah ta'ala ce wa alamu, ku sani, annama amwalukum, kadai cewa dukiyoyinku, wa auladukum, da ƴaƴayenku, fitnatun, a matsayin jarrabawa su. Hada aidan fi Abi Lubaba. Wannan ayar ma ta sauka ne akan Abu Lubaba. Wa zalika anna amwalahu, domin dukiyoyinsa, wa auladahu, da ƴaƴansa, kanu fi Bani Quraiza, sun kasance a wannan gari na Bani Quraiza, garin Yahudawa. Fa qala ma qala, wannan ne ya jawo masa ya faɗa abin da ya faɗa, kaufan alaihim, dan jin tsoron abin da zai iya faruwa a tare da su. Kar ku manta Hatib bin Abi Balta'a, shi ma matsalar ta fara akan sa kenan. Lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam yake shirin yaƙar Qurayshawa bayan an yi yaƙin Badar da sauransu, sai a Hatib ya rubuta wasiƙa, saboda shi mutanen iyalinsa da dukiyarsa suna garin Makka. Sai ya rubuta takarda ya bai wata mata da ta zo daga Makka, ta sa a kitsanta ta tafi hanya. Sai Allah ya tsinka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Ali da shi da wasu mutum biyu, suka je suka cin mata hanya, suka ce ina wasiƙa? Ta ce wace wasiƙa? Suka yi kamar su dawo, Sayyidina Ali ce kai, tunda manzo Allah ya ce mana kina ta da wasiƙa, ba muku ai miki tsirara. Da ta ga ba sarki sai Allah, sai ta kunce kitson ta fito da wannan takarda. Aka kawo takarda gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka karanta ga abin da Hatib ya faɗa. Annabi alaihi salatu wasallam ya kira shi, ce me yasa kai haka? Yace ya manzo Allah, na rantsa da Allah ba munafici ne ba. Yace dukkan mutanen nan, sauran sahabbai da suka hijira daga Makka zuwa Madina, su da dangin su, shi ba dan gari ba ne asalinsa, ba dan Makka ba ne ba, zuwa yayi ya zauna kuma ya kaka gida yana da dukiya da iyalansa. Yace to yanzu dukkan su idan za a farma iyalansu, ƴan uwansu na jini za su hana, ko da kafirai ne. Yace shi kuma bai da kowa, shi tunaninsa yayi haka ne kamar ya musu wani abun ƙoƙarin da in su ma za su ba alfarma ba za a taɓa dukiyarsa ba da iyalansa. To shine nan ma shi ma Hati Abu Lubaba, shi ma matsalar da jawo masa kenan. Kenan ƴaƴa sukan jawo mutum halaka in yayi sakaci, ko dukiya idan mutum ya biye mata. Wa qila hadha fi jami'in nas. Wasu malaman suka ce a'a, wannan doka da Allah ya kafa ta haɗa da dukkanin mutane, kowa da ni da kai da kowa da kowa. Mu sani ƴaƴanmu da matanmu da dukiyarmu to sukan zo a matsayin jarrabawa. Ina za su zama a jarrabawa? Idan mutum ya sakaci bai yi tarbiyya gwargwadon abin da zai iya ba. Idan ka yi tarbiyya yadda musulunci ya ce kuma ya kangare, wannan ba yadda za ka yi. An yi wanda ya fi ka, an yi annabawa, annabin Allah, annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, ko? Gashi ba yadda bai ba, amma ɗansa ya kangare. Matarsa tana cikin wanda kangare. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, matarsa ma haka. Allah ya buga misali da ainihin waɗannan mata guda biyu. Wa daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. So ashe abin da ake so kai ne kai iya abin da zaka iya, kuma Allah sai ya karasa. Shi ne ya kawo sanadin hadisi wanda yake cewa nani an Abdullahi Abdul Alai Salihi imla'an wa akhbarana Abu Bakr bin Muhammad bin Hasan al-Tusi qala hatto ya kawo sanadin hadisi wanda yake tikewa zuwa ga Urwa.
Shi kuma ya rawaito daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam uti bi sabi, an zo mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaramin yaro, fa qabbala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbace shi, wa qala, sai ce amma innahum mukhbilatu. Annabi ya ce kaga wannan ƴaƴa su ke sa mutum ruwa. Da yawa za ka mutum yana da wadata amma ba zai iya aikin alkhairi ba, sai ya yaƙi zuciyarsa, ya yaƙi shaidan saboda ƴaƴansa. Kullum gani yake me zai ba musu, ya manta cewa shi ma fa wata ba haka ba zuwa ya gara an ba masa ba. Tunda a yanzu iyaye sun an waye gari in akwai rashin fahimtar shari'a an koma bauta ƴaƴa. Wani yana nan duk abin da ya samu shi ne tara wa ƴaƴa, ya tara mai ƴaƴa. Ba laifi ba ne ba dan ka mutu ka bar wani abu ga ƴaƴanka, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Sa'ad bin Abi Waqqas cewa wa innaka anta zara warasataka ko a gani a khairan min anta zarahum alatan yatakaffafuna nas. Ka bar su da wadata ya fi ka bar su suna bara. To amma waye ce maka kurum kai ta zuwa kana nemo yaki haram yaki halal? Wani kurum duk yanda zai nemi kuɗi ya tara, zai je ya nemo ya saci dukiyar gwamnati ko ya yi cuwa-cuwa, ya yi kuɗi na ruwa, ya ci riba, ya yi ha'inci, ya yi sata kawai don ya tara wa 'ya'yansa su su gaji halaliya. Domin ko ta hanyar haram ka ɗiba ka tara, in ka mutu ka bari 'ya'yan suka shiga da su halal suka samu su a gurin su, amma kai kuma haram ne kana nan za a yi maka hisabi a kansa. To yaya suke jawo ruwa? Sannan mujmalatu su kike haifar da tsoro. Mutum yana so ya tafi jihadi amma yana tsoron kada a je a kashe shi, 'ya'yan su gayyara, to sai su haifar wa mutum tsoro. Yace to kuma waɗannan su ne suke zama jarrabawa ga mutum, domin Allah ta'ala ya ba wa mutum ɗa dan ya zama to raihan, ƙanshi da turare a tare da shi. Wa anna Allah indahu ajrun azim. Amma in mutum ya haƙuri ya ɗora dukiyarsa da 'ya'yansa akan tafarkin Allah, ya kiyaye dokokin Allah, to Allah yana da lada mai girma da ya fi wannan 'ya'yan naka da duke da kake da ita. Liman nasaha Allah wa rasula, Allah yana da lada mai girma ga wanda ya wa Allah nasiha, ya nufaci Allah da alkhairi ta hanyar ba da wajibai da sauran dokokin Allah, wa rasulahu, da kuma manzansa, wa adda amanatahu, ya ba da amanar Allah da ta manzo da kuma amanar da aka danka masa ta al'umma. Aya ta gaba Allah ta'ala ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Na'am. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in tattaqullaha, in kuka ji tsoron Allah, ya ja'al lakum furqana, Allah zai sanya muku abin da za ku iya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma Allah zai kankare muku miyagun ayyukan ku, laifukan ku. Wa yaghfir lakum, ya gafarta muku. Wallahu dhul fadlil azim, lalle Allah ma abocin falala ne mai girma. Ma'anar wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha bi ta'atihi, in kuka ji tsoron Allah ta hanyar yi masa da'a. Tsoron Allah jama'a ba wani abu ne, shine dabbaka abin da ya ce ayi da kuma barin abin da ya ce a bari, shine imtithal awamirillahi wa jinabu nawahi. Ka dabbaka, in Allah ya ce ayi kai, in ya ce a bari ka bari, to ka kai wa Allah ta'ala da'a kenan. Watar kuma asiyatihi, da barin saba masa. To wanda duk suka yi wannan, Allah ya ce ja'al lakum furqana, Allah zai sanya muku al-furqan ko furqanan. Malam Mujahid ya fassara furqanan ya ce makhrajan fi dunya wal akhirah. Allah zai sanya muku mafita a duniya da lahira. Ko da wani gwagwarmaya da wata matsala ta rayuwa ka shiga, to insha Allah sai Allah ya sa maka mafita in dai kana tsoron Allah. A duniya da lahira in dai mutum yana kiyaye dokokin Allah zai samu mafita. Malam Muqatil bin Hayyan ya ce makhrajan fi dini min al-shubuhati. Shi Malam Muqatil ya duk mutumin da yake jin tsoron Allah, yake kiyaye dokokin Allah, to Allah madaukakin sarki zai sa masa mafita a cikin addininsa. Duk wata shubha da ta zo, ka san shubha hadari ce a rayuwa. Malamai ma fadawa zamewa suke, barantana kuma ga magarin jama'a. To in Allah ya taimake ka kana mai kiyaye dokokin Allah, to duk wata shubha da wani ruɗu da zai zo a addinance, sai Allah ya dora ka akan tafarki madaidaici.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi cikin dare zai yi kiyamul layli, yakan yi wata addu'a da ya kamata dukkan mu koya mu haddace ta. Nabi alaihi salatu wasallam yake ce: Allahumma rabbas samawati wal ard, Allahumma fatiras samawati wal ard, alimul ghaibi wash shahada, anta tahkum bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idnika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Mahalli shahid, annabi yakan ce: ihdini lima ikhtalafa fihi. Allah kai ne anta tahkum bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Allah kai ne mai yin hukunci tsakanin bayinka ranar alkiyama cikin abin da suka kasance suna yi na saɓani. Sai annabi ce: ihdini, ya Allah ka shirya da ni lima ikhtalafa fihi, cikin abin da mutane suka yi saɓani a cikin sa, da izininka ya Allah, domin kake shiryar da bayi zuwa tafarki madaidaici. To duk mutumin da yake wannan addu'a, da izinin Allah, duk wata guguwa da ta taso a addinanci wata za ta zamar da kafarsa, to Allah zai dora shi kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Ikrama ya ce najatu ay yufarriqu bainakum wa baina ma takhafuna. Shi malam Ikramatu chaye in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, ma'anarsa Allah zai sa muku tsira. Sai Allah madaukakin sarki ya sanya muku abin da za ku tsira daga abin da kuke jin tsoro. Babban abin da muke jin tsoro mu mutu Allah ya samu a wuta, ko ba haka ba? To sai Allah ya kawo mana abin da za mu samu mu tsira. Allah ka tsiratar da mu. Malam Dahak ya ce bayanin Allah zai kawo muku wani bayani. Wa qala Ibn Ishaq faslan bainal haqqi wal batil. In dai mutane suna takawa, in dai mutum yana takawa, to Allah zai kawo masa abin da zai iya rarrabe a tsakanin gaskiya da ƙarya. Yadhharu Allahu bihi haqqahu. Ƙarƙashin wannan abin Allah zai bayyana wa mutum haƙiƙanin gaskiyar Allah. Wa yadfi'u batila man khalafakum, kuma Allah sai ya bice ƙaryar wanda ya saba muku, wanda ku kuke akan tafarki ba da shi, shi kuma ya zo ya saba muku. To ana nan koda da abin ya zaɓaɓɓaka ya burin ƙasa, lokaci kaɗan sai Allah ta'ala ya bice wannan abin nasa. Mu mun ga irin wannan ko a Kano. Wal furqan masdar karujhan. Wa yaghfir lakum, sannan ƙari a wa yukaffir ankum sayyi'atikum, Ubangiji ta'ala zai kankare muku miyagun ayyukan, ay yamhu an, sai Allah ya shafe ka ba ku ba ma salafa min zunubikum, abin da ya gabata na zunuban. Sannan ƙari wa yaghfir lakum, Allah ta'ala ya muku gafara. Wallahu dhul fadlil azim, Allah ma abokin falala ne mai girma. Aya ta gaba Allah ta'ala ya ce:
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Na.
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah ta'ala ya ce wa idh yamkuru bika allazina kafaru, ka ambata yayin da kafirai suke kulla maka makirci, yathbituka, ko dai su daure ka, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su kore ka daga garin Makka. Wa yamkuruna, suna kulla wannan makirci, wa yamkurullah, Allah yana mayan musu da sakamakon abin da suke kullawa. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin wanda in ya tsara abubuwa wanda sai warware shi. Ma'anar wannan aya shine hadhihi al-aya ma'tufatun ala qawlihi, wannan ayar mahaɗi ce, adafinta ne a bisa faɗin Allah ta'ala wazkuru id antum qalilun, wato ko ayar da muka fara karantawa, ku tuna lokacin da kuke yan kaɗan. To sai Allah ya haɗa da wannan bayanin, kuma sai ka haɗa da wancan da muka ambata, wazkur id yamkuru bika allazina kafaru. Shine Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ambata yayin da kafirai suke kulla maka makirci. Wa idh qalu allahumma, da kuma waccan aya wanda Nadir bin Harith yake cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika. La'anna hadhihi sura madaniyya. Malam ya ce domin wannan surar da muke karanta, mun karanta a farkon ta ce madaniya ce. Wa hadha al-makru wal qawl inma kana bi Makkah. Wannan kulle-kullen da aka Allah yake ambata mana a nan da waccan magana, mugunyar magana da wannan Nadir bin Harith zai faɗa, abin ya faru ne a Makka. Kuma dama mun yi ishara a farkon wannan sura cewa in banda waɗansu ayoyi Surar madaniya ce, amma banda waɗansu ayoyi, to waɗannan su ne ayoyi. Walakin Allah zakarahum bil Madinati, sai dai Allah ya ambata su ne a Madina yayin saukar da wannan aya. Ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah ta'ala, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, a cikin suratul Tauba. Kuma Tauba madaniya ce, to amma abin ya faru ne a Makka. Wa kana hadha al makaru ala ma zakarahu Ibn Abbas. Shi wannan makirci da kulle-kullen da aka yi, gwargwadon abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa wa gairuhu da wani sabin ahli tafsir, daga cikin malaman tafsiri, gashi kamar haka: anna quraishan farraqu lamma aslamat al-ansar an yatafaqamu amra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato ko abin da ya faru shine, yayin da Qurayshawa suka ga mutanen Madina sun karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kafin yayin hijira, tunda ya tura wakilinsa, shine da sunan wannan sahabin Mus'ab bin Umair, shine safirul awwal, jakadansa na farko wanda je can Madina yake ta karantar da musulunci kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman tarihi suka ce babu wani gida a Madina da babu musulmi. Ba ana nufin koya musulunta ba, amma duk gidan da kaje ba za ka rasa musulmi ba. To yayin da Quraysha suka ga haka, to sai al'amarin su ya dugunzuma, suka taru akan al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa jama'a nafarun min kibarihim, sai wasu daga cikin manya-manyan gari suka haɗu fi Darin Nadawa, a wannan gida kusa da ɗakin Ka'aba da ake kiransa Darin Nadawa, da tashawaru fi amr Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sun haɗu ne don su tattauna ya za su da wannan al'amari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ru'usum, ya kasance manya-manyan su akwai Utuba da Shaiba ibn Rabi'a, akwai Abu Jahal bin Hisham, akwai Abu Sufyan, akwai Tu'aymata bin Adi, akwai Shaiba bin Rabi'a da Nadr bin Haris, wancan matsiyaci, da Abu Bukhtari bin Hisham, da Zam'ata bin Aswad, Hakim bin Hizam, da kuma Nabihi wa Nabiha ibn al-Hajjaj wa Umayyah bin Khalaf, mai gidan Bilal kenan. Itaradahum Iblis, to an tattaru za a fara tattaunawa, sai ga Iblis ya zo musu fi surati shaykh, ya zo a sura wani tsoho duk tsoho haka ya manyanta. Falamma ra'au, yayin da suka gano suka gan shi, qalu, suka ce man anta, kai kuma waye? Ya za ka zo mana muna taron mutanen gari, kai kuma za ka zo? Qala shaykhun min Najd, ya ce ai shi tsohon Najd, ƙasar Riyadh kenan ta yanzu, headquarter Saudiya. Yace to shi tsoho ne daga can ɓangaren Najd. Asalin kalmar Najd daga tuddai ne, wajen Sahara ne akwai tuddai, to wannan shi ne asalin sunan. Yace shi tsoho ne daga can. Sami'tu da bistima'ikum, ya ce na ji labarin wannan miti naku da za a yi tattaunawa, fa aratu an ahadarakum, wannan ya bani sha'awa ni ma in zo in halarta tare da ku dan ba ku shawara. Yace walan ta'dimu minni ra'ayan wa nusha, ba za ku rasa wani ra'ayi ko nasiha da gare ni ba. Qalu udkhul, suka ce babu kala shigo. Fa dakala, sai shiga. Fa qala Abu Bukhtari, to cikin manyan gari Abu Bukhtari ya fara, shi ya fara miƙiya, ya ce amma ana fa'ara an ta'khudhu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa tahbisuhu fi baiti. Yace shi ra'ayinsa a kamo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a je a tsare shi a wani ɗaki, a samu ɗaki a sa shi a ciki. Yace wa tashiddu wa wuthaqahu, a ɗaure shi, wa tashiddu babal bait, kuma in an sa shi a ɗakin wai a nemo bulo a toshe ƙofa gaba ɗaya ma, gaira kauka, amma a battaga tulquna ilaihi ta'amahu, wai a ringa jefa masa abinci ta haka, wa sharabahu, da abin da zai sha. Yace wa tarabbasu bihi raibal almanun, ku jira har mutuwa ta zo masa a haka, hatta ya halika fihi, har ya mutu a cikin wannan ɗaki, kama halaka man kana qablahu min shu'ara, kamar yadda an yi wa mawaka, kun san wasu ce mawaki ne, wasu ka ce mawaki ne. Shi Allah ta'ala ce wa ma huwa bi qawli sha'ir ko qalilun ma tu'minun. Qala fasaraka aduwwullah a shekul Najd.
No.
Wannan tsohon da ya ce na Najd ne, nan take daga murya ya kurura ya ce a'a wannan wakala bi'sar ra'ayi, Yace tun da wannan ra'ayi naka anta ra'aita, wallahi la in abastumuhu, in kuka ce za ku tsare shi fi baitin, a cikin wani ɗaki, fa kharaja amruhu min wara'il bab, kuma daga baya aka ji labari alladhi galabtum wannan dunahu, kuka je kulle shi, ya ce dunahu ila ashabihi, to nan gaba mutanansa za su zo, fa yusuka an yusuba alaikum, fa yushuka an yusuba alaikum, sai su kawo muku farmaki, wa yaqtulunakum, su kashe ku, wa akhadhuhu min aydikum, su karɓi shi da ƙarfin tuwo daga hannun. Qalu sadaqa shay, sauran mutane suka ce gaskiya ne abin da tsohon ya faɗa, gaskiya ne. To sai Hisham bin Amru shi ma ya miƙe ya faɗi nasa ra'ayi, ya ce amma ana fara an tahamiluhu ila ala ba'ir, ya ce ni ra'ayina a ɗauke shi a ɗora shi akan raƙumi, takhrujuhu min azhurikum, kawai a fidda shi da garin nan, ya ban mana garin nan kurum dan mu samu sauƙi, ya rikita mana gari. Fala yahdurukum ma sana'a wala aina waqa'a, kawai a kora raƙumin ya tafiya da shi, ba ruwanku da me ya faru a kansa, me zai faru, ku tura shi ya tafi can. Nan ma Iblis sai wannan ba tunani ba ne ba, ya ce zai je can kuma yan gari da kuka san shi gashi da zaƙin baki da iya magana, diya rikita ku, in je wani gurin ya je diya rikita mutane ba, suka yi ƙarfi suka zo suka yaƙe. Yace wannan ba na ganin ra'ayi ne mai kyau, a dai canza tunani. To haka aka dinga tattaunawa har aka je kan mutsiyaci Abu Jahal. Shi ya ce shi abin da yake gani, wallahi kawai a je dukkan wani gida daga cikin gidan Qurayshawa, a je a ba da wakilcin matashi guda ɗaya maji ƙarfi, kowace kabila, saboda su Laraba kabila kabila ne, gidan wane, gidan wane, gidan wane, kowa yana dangantuwa zuwa ga wani gida. Yace to kowane gidan aje a ɗauko matashi guda ɗaya, a bawa kowane matashi takobi, wato ko mai kaifi, kuma a je a sami Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin abin nan da yara in za su yi gudu ake cewa an afta yan ƙirgin guda uku, 1 2 3, to haka a ba su takuba a ci su yi masa sara irin kamar mutum ɗaya ne ya sare shi, ta yadda takobin wani bai riga zuwa wani tana ce a wani ne kashi gaba ɗaya, a yi rubdugo a sare shi, a zamanto an halakar da shi. To in aka yi haka, to sai jininsa ya yaɗa a kowane gida, ma'ana ana kilemin ɗin jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda sun aikata haka, kowane gida yana da wakilci da hannu wajen halaka shi. To shi kuma gidansu ko kabilarsa Bani Hashim, ai ba za su iya za su yi faɗa da kowace kabila ba. Ƙarshe dai za su dawo su ce abin da za a ba su ainihin diya. To shi kenan sai a yi karo-karo a ba da diyar, kun ga shi kenan kowa ya huta. Iblis na jin wani ce haza huwa ra'ayi, ce wannan shine tunani mai kyau, wannan shine tunani mai kyau. Haka aka yi, aka tura kowane gida, aka samu wakilci daga cikin matasa suka zo. Kafin wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda dama shi amintacce ne mai amana, ya zamanto mutane musulmansu da kafiransu suka zo su bashi amana. Sai kira Sayyidina Ali. Allah ta'ala a lokacin Allah ya sanar da shi cewa ga abin da ake kula a kansa, kuma Allah ya masa izini ya hijira. Daman da yawa daga cikin sahabbai sun yi gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Abubakar lokacin da ya zo ya nemi izini yana so ya tafi hijira, Annabi ce ka jira, ina jiran Allah ya nemi izini mu tafi tare da kai. To haka sai na Abubakar ya sa aka tanadi abin da aka tanada na guzuri, wanda ke nuna maka in za a yi tafiya ba a tafiya hannu haka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Ali, ka zo ka kwanta a gadona yau da daddare nan za su ka kwanta a kan gadona, ka lulluɓa da mayafina, ba abin da zai same ka. Sai da manzo Allah ya bashi garanti, ba abin da zai same ka. Yace in na fita ga dukiya nan ta mutane ta amana, wanda duk yake da dukiyarsa ga dawana dawana dawana, ka ɗauka ka ba su. Sannan ya fita. To kafin ya fita da daddaren sun riga sun zo sun kewa gida. To sai Allah ta'ala ya kame gannansu, sannan ya sa bacci a tare da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi kasa ya ringa bin kawunan su yana zuba su, yana karanta aya waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum wa hum la yubsirun. Ya fita kawai ya je haɗu da Sayyidina Abubakar, suka fita suka je suka shiga wannan kogo, kamar yadda kissar hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take.
Wannan wa maza ila ghar, Annabi alaihi salatu wasallam ya tafi zuwa wannan kogo min Thawr, shi da gar Saur, huwa Abubakar, shi da sayyidina Abubakar, wa khalafa Aliyan bi Makka hatta yu'addi anhu alwada'i. Ya bar Sayyidina Ali a garin Makka dan ya ba da ajiyoyi na amana da aka bashi. Qabla hawa kanat wada'i'u tu'addu ko tad'u an inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda amanarsa da sidiqihi wa amanati. Wato wannan abin da muke karanta su ake wai mu ma mu ji mu koya jama'a. Yawa, ka zama mutumin da kowa ba tsoro zai iya ɗauka ya baka amana saboda gaskiya da amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan bashi amana, kowa ya gamsu da shi. Wa batal mushrikuna ya harsuna Aliya. Zaka mushrikai suka kwana suna tsaran Sayyidina Ali akan gado, sun ɗauka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, alhali shi manzon Allah alaihi salatu wasalam tuni ya riga ya fita. A falamma balagul ghara, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da sayyidina Abubakar suka je wannan kogo, ra'au, yayin da su mushrikai suka biyo bayan su, suna bin sawu, suna bin sawu har sai da suka zo bakin wannan kogo. Ra'au ala babihi nasjil Ankabut, sai suka ga sawu ya bata a daidai wannan kogo, ga kuma wani kogo amma ga yanan gizo-gizo. Sai suka ga yanan gizo-gizo a bakin wannan kogo din. Faqalu law dakhalahu lam yakun nasjil Ankabut ala babi. Sun ce da mutum ya shiga nan, kai ko kadangare ne ya shiga ko kai in a ce zuma ne, ai sai ya karya wannan yanan gizo-gizo. Allah ya tsare su. Fama kasafi salatan, kwanan su uku a wannan kogo. Summa qadimal madinata, sannan suka je Madina. Zalika qawluhu ta'ala, wani shi ne faɗin Allah ta'ala, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka ambaci yayin da kafirai suke kulla maka makirci, li yathbituka, ay li yahbisuka, su tsare ka, su daure ka, wa yasjunuka, su kurkuntar da kai, wa yuthuka, su daure ka, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su fitar da kai daga garin. Wa yamkuruna, suna kulla wannan kullalliya, wa yamkurullah, Allah yana kulla yanda zai fitar da kai. Malam Dahak ya ce yasna'una wa yasna'ullah, suna nasu abin da suke yi, Allah na nasa. Wal makru at-tadbir, kalmar makaru da Larabci ba kamar mu da Hausa ban kace makaru ai makirci kai tsaye kana nufin kamar abu ne na aibi. A ita kalmar makaru tana nufin kulla abu da dabaran ta abu. To zai iya zama wajen alkhairi ko sharri. Idan mutum yana kulla wani abu na alkhairi, to nasa ba za a kira shi sharri ba. In ko mutum yana kulla wani abu na tsiya, to shine za a ce yayi makirci. Wa huwa min Allah tadbir bil haqq, shi Allah yana kulla abin da yake na gaskiya ne. Wakila yujazihim jaza al makar, wasu malamai suka fassara wa yamkurullah, Allah zai sakanka musu da sakamakon makircin da suke kullawa. Wallahu khairul makirina, Allah shine mafi alkhairin da in ya kulla ba wanda sai warware shi. Aya ta gaba, Allah ta'ala ya ce:
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا، لو نشاء لقلنا مثل هذا، إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah ce wa iza yutla alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyin mu, qalu, sai ka sun ci, qad sami'na, mun ji, mun ji irin wannan, launa sha'u, mu ma da mun so, la qulna mithla hadha, da mun faɗi irin wannan. In hadha, wannan ba komai ba ne ba wai Qur'ani fa, illa asatirul awwalina, sai dai labarin mutanen da, tatsuniyoyi irin na mutanen da. Ma'anar wannan aya, wa iza tutula alaihim ayatuna qalu, ya'ani an-Nadr bin Harith. Mai faɗin wannan magana shine Nadr dan Harith. Idan ana karanta Qur'ani sai ce qad sami'na, mun ji, launa sha'u, mu ma da mun so, la qulna mithla hadha, da mun faɗi irin wannan. Me yasa yake faɗin wannan? Wa zalika annahu kana yaftalifu tijara. Wato ko mutum ne ɗan kasuwa mai kai kawo, ya ji ya buga gabas da yamma, kudu da arewa, ila Faris, wani lokacin ya tafi ƙasar Farisa, shine Iran ta yanzu, Wahira, wani yanki ne shi ma. Wa yasma'u akhbarar Rustum, yakan ji labarin sarakunan Farisa, wal Iskandariya, da akwai wani gari Iskandariya shi ma da ake da masarauta, Yana jin labarin sarakunan irin wannan. Wa ahadisul ajam, a yawonsa na kasuwanci kan ji labarin ajama wanda ba Laraba ba. Wa yamur bil yahud wan nasara, kuma a harkarsa ta kasuwa yakan wuce gurin Yahudawa da Nasara. Fa yarahum, ya gansu, ya qara'una Taurata, suna karanta littafin at-Taura, wal Injila, da Injila. Wa yarka'una wa yasjuduna, yana ganin su suna ruku'u da sujada. Fa ja'a ila Makka. To tunda ba mazauni ba ne, kun san ɗan kasuwa sai tafiya wata 2, wata 3, wani ma rabin shekara. To lokacin yana can harkar kasuwa, ya dawo gida garin Makka ya da bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine faja'a ila Makka fa wajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli, sai ta da manzo Allah yana sallah, wa yaqra'u alqur'ana, yana karanta alqur'ani. Fa qala an-Nadr, sai shi wannan zan ya ce kad sami'na yau ai mun jo irin wannan mu a can da muke yawon kasuwa. Laula sha'u la qulna mithla hadha, yake ga mutanen gari, ni ma da na ga dama zan yi faɗi irin wannan. In hadha illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne ba face labarurka, ai akhbarul umamul madiya, labarin mutanen da suka shuɗa ne, wa asma'ihim, da sunayensu, wa ma satara al-awwaluna, da abin da mutanen farko suka rubuta, fi kutubihim, a cikin littafansu. Wa asatir jam'il astira, wa hiya al-maktub, abin da aka rubuta. Kusan kuma ana cewa sitira ta kaza da alƙalmi ko shine daga wannan aka samu kalma. Aya ta gaba Allah ya ce.
وإذ قالوا.